Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, barkanku da kasancewa da Arewa Zone TV. Littafin Bariki Auren Soja wanda Fina Maman Amar ta wallafa, ni kuma na Firdaus nake kawo muku. Idan mai sauraro na tare da ni a shafin da ya gabata inda na tsaya a. Kin ga ranar da na fara ganin ki da Emmanuel na ji wani iri, duk da na san ba soyayya kike yi ba. I felt somehow, fuskar ki ta ki barin zuciyata. A hankali tunanin ki ya zama mai damuwa. Daga ganin farko bayan mugun kallo da kike watsa min. The day I saw you with late Umar, I felt like shooting him. Ban samu relief ba sai da na kirkiro laifi na lafta mai. At last ma kulle shi na yi for 7 days. Bayan na fitar da shi ne na bashi warning akan kar in kuma ganin shi tare da ke, if not zan yi mai sanadin aikin shi. Baby, sai daga baya na bashi haƙuri tare da faɗa mai reason ɗina, na kuma roƙe shi yafiya. Baby, ina son in kula da iyalin shi sosai. Ajiyar zuciya ta sauke. Allah ya gafarta mai, amin. Ba baki tambayi Emmanuel ba, ba ka kore shi ba? Na dawo da shi, yana gidana yanzu. Ai ba zan manta da sanadin farin ciki na ba. Ban manta ranar da kika faɗa ma Zubi ta fitar miki a gidan miji. Wow, I felt like you are my wife for real that day. Labarin su suka sha sosai a kicin ɗin kafin ya ɗauke ta cikin so da kulawa suka je suka sheƙa wanka. Da kanshi ya shafe ta da mai, ya ce ta zauna ya kawo abinci. Wani irin son ta yake jin yana ƙara ratsa shi. Abinci ya ci sosai yana zuba santi. Da kanshi ya shafe ta da mai, ya ce ta zauna ya kawo abinci. Wani irin son ta yake jin na ƙara ratsa shi. Abincin ya ci sosai yana zuba santi tare da bata a baki. Da ƙyar ta ci sau biyu ta ce ita ta ƙoshi, ya bata juice. Fresh yogurt ya ɗauko ya ce shi za ta sha. Ta ɓata fuska. "Please ka ban juice, please ka ban juice ɗin nake so." "Doctor ya ce ki daina shan zaƙi. Kin ga wannan ya fi amfani a jiki. Ki sha, ki bari in kin haihu ki ci gaba da shan zaƙin ki, but now mm." Fushi tayi tare da hayewa gado ta lulluɓe saboda sangarta da samun wuri. Ta tashi ya tashi ya fitar da komai ya dawo. Bayan ya wanke bakin shi ya ɗauko wani irin sweet mai madara da ƙamshin strawberry ya jefa a bakin shi. Hawa yayi tare da yaye bargon ya shiga. Bayan ya kashe hasken wutar ɗakin ya kunna bedside lamp blue. Shigewa yayi jikinta tare da ɗora hannun shi saman ƙirjinta, ya tura shi ya fara matsawa. "Baby, ki juyo in sha in ji ko sun fara tara ruwa." Cikin sauri ta juyo. "Ka bar ni in yi barci don Allah, ƙarfe kusan 11 fa, ga tafiya gobe da wuri." Juyowar da juyo juyo da ita yayi juyowar da tayi yasa yayi ƙasa kaɗan ya manna fuskar shi saman ƙirjinta yana shaƙar ƙamshinta tare da goga fuskar shi a saman su. "Na ɗauka an fasa tafiyar. Baby, please ki tura musu saƙo kawai muyi zaman mu, bana son kiyi nisa da ni." Ni dai mu je taron, ai bazan yi ma nisa ba, promise." "Eh, okay, to ki bani insha Allahu, ki bani in sha, ɗazu ban samu na sha ba." Ya zata yi da mayen mijinta ita ya zata yi da mayen mijinta? Da kanta ta ciro su ta manna mai a baki ya tafka kamar wani jariri har da ajiyar zuciya. Tuni labari ya sha bamban don sai da ya kuma fita, sai da ya kuma kafin su yi bacci. Ƙarfe 6 ta tashi ta zuba wanka tare da shiryawa bayan ta haɗa musu breakfast. Duk da irin gajiyar da MA ya tara mata jiya, tana ɗokin shiga cikin danginta. Sai da ta caɓa adonta cikin wani fitinannen leshi maroon ya ji stone yana ɗaukar ido. Rigar bubu ce saboda ta fi son saka dogayen riguna masu walwala saboda sam bata son cikinta ya takura sai ta ji numfashinta na shirin ɗaukewa. Zama ta yi gefen gadon ta shafo fuskar shi zuwa ƙirjin shi da ke cikin jallabiya da yayi sallah bai cire ba, ya kwanta da ita. "Zuma ta, please ka tashi ka shirya." Idanun shi yayi ya kalle ta, ta yi masifar kyau, ga sumarta ta gyara tana lilo a gefen wuyanta. Ƙara juyawa yayi ya janyo ta zuwa jikin shi. "You look beautiful, baby na." "Thank you. Please get up." "Me zan yi miki?" Shure-shure ta fara yi tana zungure shi. Yayi wata irin miƙa tare da bajewa saboda irin yadda take jin ya mugun tafiya da shi. Ai tana kallon gaban rigar shi ta miƙe da sauri cike da tsoro. Ya kwashe da dariya tare da sanya hannu ya shafo abar shi. "Ke, kin ga kin korar min mata ko? Ki kwanta, ki kwanta haka nan." Kallon ta yayi cikin tsokana. Tace ba za ta kwanta ba sai ta ci abincin ta mai daɗi. "Ni dai gaskiya ka tashi kawai, kaga yanzu ƙarfe 7, na san kafin ka gama training ka shirya sai mun kai 9. Su anti na san na nan na jiran mu." Ƙara bajewa yayi ya ce, "Ki kira ta ki ji." Wayarta ta ɗauka akan drawer tayi dialing number Anti Maryam. Tana ɗauka tace, "Anti na, ƙarfe nawa za mu tafi?" "Ai sai dai ki tambayi mijinki yaushe za ku tafi. Yanzu haka mun kusa isa garin Zango. Kin san ɗaurin auren yau ne, kuma yau ne fa ƙarfe 10 baban.
Auwal ya so ya halarta. Sannan ki yi mana godiya Yasmin, mai gidanki ya mallaka wa baban Auwal sabuwar mota ƙirar Lexus. Yanzu haka muna ciki, sai dai fatan Allah ya ƙara mai buɗi da kuma ɗaukaka. Kallonta yake yi yana murmushi, ta zara wayar shi a kunnenta ta zuba mai ido, wasu hawayen farin ciki suka zubo suka biyo kumatunta, ta ƙarasa jikin shi ta fashe da kuka. Thank you baby, thank you. Ko jiya baba ya ce in yi ma godiya, ka musu alkhairi mai girma shi da baban Zango, duk da bai faɗa min ko meye ba. Na gode baby.
Manna bakinta ta yi saboda rashin sanin irin godiyar da za ta yi mai, sai da ta birkita shi sosai. Ta zara bakinta tare da ɗaga jallabiyar shi yana kallon ta, ya taimaka mata ta cire tata tare da zame boxers ɗin shi. Ta kalli yadda take ƙoƙarin wawuro ta saboda zillan da take yi. Wannan jinyar da yayi kamar an ƙara mata lafiya. Da kanta ta fara bashi hot romance tare da hayewa ruwan cikin shi. Ranar ba don ta rufe bakin shi ba da na tabbata ihun da zai yi sai masu gadi sun jiyo shi. Ta kai shi garin maji daɗi, ta bashi kaya ya karɓa. Ya samu gamsuwa fiye da tunani, sai da ta bashi nutsuwa ta lafe a ƙirjin shi yana ta famar binta da kisses masu zafi na jin daɗi. Baby, in haka ake ba da tukuicin godiya, gobe ma zan kuma yin abin da za a bani irin wannan mai daɗi. Dariya ta yi cikin dauriya ta tashi don ta ji jiki, ta san maza na ƙoƙari wallahi sai sosai. Sau da yawa kawai amma kamar bayanta zai cire. Sau ɗaya kawai amma kamar bayanta zai cire. Maza na da ƙarfi na musamman. Wanka suka sha, ta kunna ta kuma maida kayanta kafin su karya. Ranar haƙura yayi da training, ya saka wata shadda kalar leshinta tana maiƙo ya murza hula tare da ɗaura sabon agogo Gucci. Ta zuba mai idanunta tana bashi wani irin kallon so. Gaskiya ita mai sa'a ce, ya fito sosai ingarmar mijin nata in tambayi ya fito sosai kamar ma mijin nata, in bata yi ƙarya ba sai ta ce ma ya fi ta kyau. Matsowa yayi ya ce, "Madam, ciro min shoe please." Tashi tayi ta ciro mai wani buɗaɗɗen takalmi sabo ta ajiye mai, ta ciro nata baƙi da jakar shi tare da gyale ƙato zata sa. Yace, "Wait." Da kanshi ya buɗe wardrobe ɗin jerin hijabai, ya ciro mata wani dogo mai haɗe da gyale har ƙasa, ya ce, "Ki sa wannan." Ba musu ta karɓa ta sa. Jakunkunan su ya fita da su waje kafin ta kwaso mai wayoyin shi har ma da jakar laptop ɗin shi da ta san yake yawo da ita. Baba Jummai ta samu tana gyara kicin an ta ce, "Baba, za mu tafi, don Allah idan kin gama ki ba masu gadin sai mun dawo." Ta zaro 10,000 ta miƙa mata. Ta godiya take saboda murna. A harabar gidan ta same shi yana magana da sojoji, yana hango ta ya ƙaraso tare da riƙo ta suka nufi wajen gate ɗin. "Ba ga motocin mu ba a waje, a wacce za mu je? Yarana na jiran mu a waje, da su zan je." "Haba dai, so kake a sa min ido a wurin? Ni dai mu je mu kaɗai. Ka san doka ce, ba za su bar ni in yi doguwar tafiya ba security ba, it's impossible." Ba don ta so ba haka ta haƙura. Ya buɗe mata ƙatuwar mota ta shiga convoy ɗin suka ɗauki hanya. Ta lafe a jikin shi tare da ciro wayarta ta kira Anty Maryam ta ce suna zuwa yanzu. Ƙarfe 11 daidai convoy ɗin suka shiga babban gari mai tarihi na Zango. Ita ta faɗa mai sunan unguwar Hausawan, ya faɗa wa direba kasancewar sun san garin har layin sun sani. Dan kam ƙofar gidan nasu na gado yake, wadda baban Zango ne kawai a cikin shi sai 'ya'yan shi, 'yan uwa ne birjik, har da su Ismail da ke gefe tare da Ahmad suna hirar. Cikin abokan Ismail wasu ma duk sun ga soja ne suka ƙara wani shige mai kusan mutane da farin jini. Sanin ogan nashi na zuwa yasa ya zo da kanshi shi. Dosowar motocin yasa wasu mutane miƙewa da niyyar gudu, don suna shiga layin wasu suka duro daga Hilux domin clearing hanya ɗauke da bindigoginsu. Mutanen garin da suka san irin rayuwar da ake ciki da kuma sanin cewar garin nasu akwai ƙabilanci yasa duk suka tsure. Su baban Zango da Baba suna zaune sauran dattijai ana jiran lokacin ɗaura aure yayi suka saki fara'a don sun san su waye suka iso, don Anty Maryam ta ba su bayani. A daidai ƙofar gidan motocin suka tsaya, aka buɗe mai ya fito riƙe da lafiyayyar wayar shi ta yayi, ya zagayo cikin sauri ya buɗe mata gefen da take da kanshi. Gaba ɗaya kallon shi take yi, wasu na ganin tsantsar kyan shi da haɗuwa, wasu na ganin tsantsar kuɗi da mulki, amma ya buɗe wa matar shi mota, ga sojojin shi sun kame kamar yaƙi. A hankali ta
Fararen ƙafafunta da ke cikin baƙin flat shoe ɗinta, domin sun mugun riƙe mata saboda zaman kusan awa 2 da ta yi. Ya riƙo ta a hankali ta sauko tare da riƙe waist ɗinta yana mata sannu. Baban Zango ya sha malum-malum har da rawani, ya taso cikin fara'a, shaddar shi ta tsala ta sallah da ta ji guga, yana saɓa ta cike da farin ciki da kuma murna. Lallai ba sai ɗan da ka haifa kawai kake alfahari da shi ba, domin wani irin alfahari yake ji a yau ganin kamar MG Muhammad Abdallah a gidan shi kuma surukin shi. Ya fara musu sannu da zuwa, yayi saurin miƙawa baban hannu tare da tsugunnawa. Zamewa ta yi ta nufi cikin gidan, ko wayarta bata ɗauka ba bare jaka, don ta matsu ta sa ƴan uwanta a ido. Ahmad ya ƙaraso tare da sara mai, ya harare shi, "Come on, we are the same here, stop disgracing me." Hannu ya miƙa mai suka nufi wurin su baba da zaka iya hango tsantsar farin cikin shi. Yau yana alfahari yana hamdala ga Ubangiji, haihuwar ƴaƴa mata ta zamo mai abin farin ciki. Shi kam mai zai yi in ba godiya ga Ubangiji ba? Ganin wannan abun kawai ya sa ya ishe shi farin ciki, ganin ƴar cikin shi kamar sarauniya. Alhamdulillah, ya faɗa a ƙasan zuciyar shi. Ƙarasowa suka yi suka tsuguna suna kwasar gaisuwa, mutane sai hannu suke bashi, suna jin hannu mai mugun laushi. Zama yayi cikin tsofaffin. Baban Zango jikin shi na rawa ya buɗe shagon ƙofar gidan shi da ya gyara shi tsaf saboda taron yau, don ya san dole zai ga manyan baƙi a gidan nashi. Ya sa an baza shimfiɗu na alfarma na sabbin daddumai. Yasmin kuwa tana shiga gidan kowa ya taso ya fara mata oyoyo, ƴan uwa dan kan da gidan har wa'inda ta daɗe bata gani ba. Anty Maryam ta zaƙe ana ta aiki da ita, su mama ƙirjin biki kuwa ko kallon ta bata yi ba. Ita ta matsa ta ɗan rungume ta, "Oyoyo mommy na, kowa na murnar gani na banda ke." "Eh, matsa min ina aiki, mara kunya, mijinki duk ya ƙara ɓata ki." Dariya tayi kawai ta nufi ɗakin Mama Hindatu. "Ina kike mama na mai so na?" Fitowa tayi cikin jin daɗin muryarta. "Ga ƴata ta iso." Suka rungume juna ta ɗago ta, "Mama, irin wannan kyau haka, irin wannan kyau da ƙiba da kika yi tun yanzu, wannan cikin naki idan ya kai wata 9 ya kenan?" Turo baki tayi, "Ni ban yi ƙiba ba mama." Dariya su Anty Maryam suka sa mata. "Ai bari ta mama, bata ganin kanta ne." Haka suka yi ta raha, tuni ta manta da alƙawarin su da mijinta, ta yi rashe-rashe cikin ƴan uwa. Faten tsaki Anty Maryam ta zubo musu har da Zee ɗin Ismail, duk suka haɗu faten irin na zage-zage, ya ji rama da albasa, ta buɗe ciki tana zabga yaji tana war. Ku kasance tare da ni a shafi na gaba da na Firdausi ce.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.